Turƙa shi ta shiga tsakanin abokai, ta rage yawan hira tsakanin mata da miji, kai hatta fa uwa da ɗanta bata bari ba, domin sai da ta shiga ta fita wajen ganin ta taƙaita mu'amala a tsakaninsu. Kun san ko akan me nake magana? Wannan wayar dai ita ake wa waɗannan zarge-zarge da na jero, wacce ake gani ita ke taka rawa wajen raba zumunci a wannan zamani. A shekarun baya da zaran an haɗu sai hira ta ɓarke tsakanin dangi, abokai ko ma ƙawaye. Amma a yanzu fa sai dai a zauna zugun, babu wanda ke kallon ɗan uwansa, saboda hankalin kacokan ya koma kan waya. Hajiya Zakiyat Ahmad Zahor masaniyar zamantakewa ne a Najeriya, ta ce faruwan hakan ya rage yawan gulmace-gulmace a majalisu da ma tsakiyar unguwanni. Amma kuma zai iya haifar da tsana ko kishi, musamman tsakanin mata da miji, saboda wasu na ganin wayar tamkar fa kishiyar ɓoye. A shawarce, gujewa latse-latsen waya a gaban mata, miji ko iyaye. Haka ma ko da a gaban budurwa ne, ƙawaye ko ma dai abokai, saboda kar fa su ɗauka cewa wayar ta fi su muhimmanci, in ji Hajiya Zakiyat Ahmad. Ya kuke gani ya kamata a bullo wannan al'amari? Shawarwarinku suna da matuƙar muhimmanci a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.